أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To akramakallah, daga farko muna taya dukkanin musulman duniya ta'aziyyan zagayowa ranar shahadan Saida Masuma, wa bil akhas manyan maraji'anmu da kuma malamai na makarantar Ahlul Baiti. Akramakallah, zaman da ya gabata kuna mana bahasi akan Waraka bin Naufal, sai lokaci yayi halin shi. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
اللهم صل على محمد وآله. يا رب.
Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Azama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
Wa a'malakum.
Malam Mustapha, kamar yadda kai ishara, muna magana akan abin da yake da alaka da Waraka Ibnu Naufal, wanda muka faɗa cewa alhaqqu wal insafu, duk mutumin da ya bibiyi al'amarin Waraka zai samu alamar tambaya, zai kai ya zuwa ga yaƙini cewa akwai lauje a cikin naɗi.
bin Naufal. Na'am.
Me yasa muka zo magana akan Waraka? Saboda shine jarumin ƙissar cewa an shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ji tsoro, ya gudu, ya tafi zuwa gida. Ƙarshe dai Waraka shi ya fitar da shi daga shakka zuwa yaƙini, daga rashin sani zuwa sani.
Da ruɗani. Na'am.
Wannan ya sa muka ga cewa ya kamata mu yi bahasi akan Waraka bayan mun faɗa mun nanata miraran wata kararan cewa ba mu yi imani da ƙissar da ake cewa an shaƙure shi a lokacin aiko shi ba. Mun faɗa abin da muka yi imani da shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya san cewa za a aiko shi, kuma yana zuwa kogon Hira ne saboda jiran wannan saƙo ɗin, kuma Jibril alaihi salam ya tarar da shi a cikin dukan kamala da natsuwa da girmamawa, ya gaya mai cewa kai annabi ne, kuma ya bashi surori.
Allahumma salli ala Muhammadin. Wannan saƙon, na'am.
Manzon Allah ya karɓa, ya kama hanya zuwa gida, kuma a cikin natsuwa da yaƙinin cewa Allah ya aiko shi. Duwatsu da sauran itace suna yi mishi sallama,
Sosai.
muna yi ma gaisuwa ya manzon Allah, ya isha zuwa gida da dukan yaƙini a cikin kammalallar natsuwa. Ya gaya mana na Khadija abin da muke jira ya auku, kuma na Khadija salamullahi alaiha ta karɓi addini.
Salamu
Wannan a dunkule abin da muka yi imani da shi akan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu alaihi wa alihi.
Bayan nan, bayan mun gama wannan bahasin, za mu zo kan cewa wa ya fara imani.
Na'am.
Illa mun shiga maganar Waraka saboda mun faɗa natija, za a ƙalla in ka kalli al'amarin Waraka za ka ce akwai lauje a cikin naɗi, ta yanda za ka iya kaiwa ga natija ɗayan biyu.
Dole akwai abin da yake faruwa.
Ko dai akwai Waraka na asali, amma siyasa ta zo ta yi mai ƙare-ƙare, aka ƙara wasu abu waɗanda a duniyar karatu ba su tabbata ba.
Na'am. Na'am.
Ko kuma la, asasan ba Waraka ɗin nan, kawai siyasa ce ta zo ta samar da shi saboda ƙabilanci.
Samar da shi aka yi.
Ko dai ƙabilanci ya kambama al'amarin Waraka ɗin nan, ko kuma la, ya zama ƙabilanci ya samar da Waraka.
Na'am.
Allah a hankali a hankali muna so mu nuna cewa akwai alamar tambaya.
Na'am.
Wanda a zaman da ya gabata mun fara bahasi akan daga ina Waraka ya shigo, ko kuma waɗanda suka samar da ƙisar Waraka suka fara lissafa Waraka a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mun gani tun daga haihuwa har zuwa ga yayan shi, muka zo har zuwa magana abin da yake da alaka da auren shi, Haka har muka zo abin da yake da alaƙa da bawa da aka fara si wanda aka yanta shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabannin shi.
Na'am. Sallallahu.
Muka zo har abin da yake da alaƙa da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan a dunkule, wanda a bisa ɗabi'a da ƙa'ida, a duk lokacin da aka yi irin wannan bahasoshin akan samu wasu tashin farko ba tare da sun bincika ba su ce ruwayoyin da aka kawo ruwayoyi ne da ai ba su inganta ba.
Na'am. Na'am.
So za ka ga nan da can mafi yawan aka yi magana, za ka ga daga cikin abin da suke fara dukan abin an yi magana a kai shine ai isnadin shi bai inganta ba, kuma ba tare da sun je sun bincika ba.
Na'am.
Balma wani lokaci za su iya zargi mutane da cewa suna kawo ruwayoyi ne ba tare da na littafan da ba a yi ta hakikinsu ba, ba a bi kwakwafi gurin tankaɗe da rairaye ba.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa akwai buƙatar mu karanta abin da Ibn Kathir ya faɗa, wanda kaga ba na shakka masu irin wannan surutun za su ce Ibn Kasir baya bin kwakwafin al'amura.
Na'am. Baya da dukka cikin al'amarin shi.
Yawa ƙari akan wannan, Ibn Kasir abubuwan da ya faɗa akan Waraka zai zama cewa sun taimaka gurin wani ƙarin bayani akan abubuwan da muka ambata a baya.
Na'am. Na'am.
A zahirin al'amari, a mahangar Ibn Kasir, Waraka ba yana shigowa ba ne rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi daga haihuwa bala.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Waraka ya shigo rayuwar manzon Allah tun manzon Allah bai zo duniya ba.
Na'am. Wato ma shi yayi ta sharan fage ma.
Yawa ya yi ta, tunda wasu malaman sun yi ƙoƙari da abin da suka mallaka hadisin da Ibn Kasir ɗin ya kawo su yi mashi ishkalat, illa kawai ya yi ƙoƙari ya warware ishkali, wanda kuma umdan ishkalin da suke kawo a kan hadisi ɗin insafi ya warware ƙadiyya ɗin.
Na'am.
Cewa Waraka ina ya fara? La, Waraka tun kafin a yi aure tsakanin Nana Amina da shugaba Abdullah alaihi salam, tun a wannan lokacin Waraka ya fara shigowa a rayuwar manzon Allah.
Na'am. Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Wannan kaga ya bambanta da kira'ar da muka ambata a zaman da ya gabata, waɗanda musamman waɗanda suka yi da rafadi da suka yi wurgi da wannan ruwaya ɗin.
Sauran malamai suka yi sosai. Na'am.
Ibn Kasir yake cewa, bari mu karanta ibarar shi la a gurguje: wa kanat Ruqaiqatu bintu Nawfal ukhtu Waraqat ibn Nawfal tawassamat ma kana baina aynay Abdullah qabla an yujami'a Amina min an-nur, فودت أن يكون ذلك متصلا بها لما كانت تسمع من أخيها من البشارات بوجود محمد صلى الله عليه وسلم، وأنه قد أزف زمانه فعرضت نفسها عليه.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
قال بعضهم ليتزوجها وهو أزهر، والله أعلم، فامتنع عليها، فلما انتقل ذلك النور الباهر إلى آمنة بمواقعته إياها كأنه تندم على ما كانت عرضت عليه. Ibn Kasir daga ina ya fara mana ƙissar Waraka? Ya ce la, ku daina magana daga haihuwa, la, tun ba a yi aure ba tsakanin Nana Amina da shugaba Abdullahi alaihi salam.
Mu wuce nan.
Suka ce wai akwai wata Ruqaiqatu, ita wannan Ruqaiqa din ita ma ɗiyan Naufal ce,
Na'am.
‘yar uwar Waraka ibn Naufal ce. Sai ya zama cewa ita wannan Ruqaiqa din tana ganin a goshin shugaba Abdullahi alaihi salam tana ganin haske, wanda yake wannan haske ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Illa kawai kafin zuwan shi hasken yana a goshin shugaba Abdullahi alaihi salam.
Na'am.
Saboda haka sai ta yi burin a ce lalle wannan haske ɗin ya koma ya zuwa gare ta, ya zama ita ce mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Me yasa take son wannan? Saboda ta ji ɗan uwanta Waraka ya faɗi cewa za a yi shugaba, za a yi annabin ƙarshen zamani zai zo, kuma lokaci yana nuna lokacin shi ya yi kusa.
Na'am.
Wannan kaga yana nuna ma a ina Waraka ya samu nasaratancin shi tun da damawa.
Ya jima ba nasaraniyan shi.
Ya ji mai banasara ne ta yanda har kafin a haifi manzan Allah, kafin aure tsakanin Nana Amina da shugaba Abdullah, Waraka ya san za a yi manzan Allah din.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kuma ya san siffofin iyayen manzan Allah din.
Na'am. Bal ma har ma ya iya shakhasa su.
Ya iya shakasa. Wannan kaga zai ƙarfafa mahangar masu cewa ku daina maganan ɗan aminta ne ba. Saboda shekarun shi da kuke yi mana bayani bai dace da, saboda wannan tun kafin a yi auren mahaifan manzan Allah yake, kuma wannan yana nuna da wayon shi da hankalin shi.
Bal ma ya taka wani mustawa na ilimi sosai, tunda har gashi yana ba da labarin wani abu da zai faru.
Ya taka mustawa sosai mana da zai auku. Wannan kaga bahasin ku zo ku ce Ibnu Ammi Hani bai da ma'ana da wannan shekarun.
Na'am. Na'am.
Kuma a iya bincike na yi ƙoƙari duk gurin da hannuna zai kai bincika malaman hadisi da malaman tarihi da malaman nasaba mi suka faɗa a Waraka.
Masu tarajum sosai.
Ba wani a iya gurin da hannuna ya kai, ban ce babu ba, amma ba wanda ya warware wannan iskalin ba. Saboda kawai sun kalli sunan shi kawai, Waraqatu ibn Nawfal, cewa ɗabi'atan dole ya zama Ibnu Ammi Hani. Waɗanda suka yi wurgi da wannan ruwa yadda Ibn Kasir ya kawo, kaga su ta wannan mushkila ɗin wannan tambayar sun ba, amma waɗanda suka yi imani da ita ban ga wani wanda ya ba da amsa ba.
Ba ta kallon su.
Saboda wannan yana nuna har ya gama karatun Injila da Attaura har ya zo yana
Kuma ai ya gabata cewa sai da ya yi Yahudanci sannan ya zo ya yi Nasrananci daga baya. Idan kaga wancan fatran da hankalin shi ne yana baligi ya je ya yi Yahudanci na wani fatra ya yi.
sosai mana na fatara, kaga Allahu alim.
Sannan kuma ya sake canza.
Sannan kafin a ce mutum ya zama malamin da zai fahimci littafi, kowane irin littafi ne, yana buƙatar lokaci.
Yana buƙatar lokaci musamman na canjin, ka canza sheƙa daga wata mazhaba.
Daga kuma tun lokacin da ya canza daga wannan zuwa wata, da girman shi, da girman shi malam, ba yaro ba ne.
Sosan gaske. Sosai. Sosai.
Wani yake nuna ma lokacin da aka haifi manzan Allah shekarar shi nawa bina'an akan wannan.
Aƙallu shai ka ce ya fi shekara 20, kai shi shekara 30.
Wannan kaga
Kuma a jaziran da suke rayuwa har ya kai mustawan malami na Yahudanci da Nasaranci zai fi shekara 30.
musamman ma akwai wani malami da ya yi ƙoƙari ya nuna cewa Ibraniyanci me yasa mutanen Madina Makka suka iya amma mutanen Madina ba su iya ba, sai da aka je aka koyi Ibraniyanci. Daga ciki ya kawo cewa malamai ne suke Ibraniyanci a can. To wanda kaga yana nuna cewa fahimtar da zai iya yi har ya zama yana iya rubuta Injila da Ibraniyanci, shi kan shi ya koyi yaren Ibraniyancin, kaga mudda nawa zai ɗauka.
Sosai. Sosan gaske.
So har ya zama yana iyawa ya rubuta da Ibraniyanci, ya rubuta da Larabci. Allah karim. Ibn Kasir yake ce mana tun a wancan lokacin Waraka fa ya shigo, kuma yar uwar Waraka ta san cewa za a haifi manzon Allah, kuma ta san iyayen shi
Na'am. Saboda abin da take ji ga ɗan uwanta.
saboda abin da take ji ga dan uwanta.
Na'am.
Wannan yasa ta bijiro ma shugaba Abdullahi alaihi salam da kanta, kuma ya yi rafadi bai karɓa ba. Wanda Ibn Kasir yake cewa wasu malaman suna cewa magana aure ta bijiro, kuma wannan a yanda suka suranta Waraka shi ya fi dacewa insafi. Ya ce wa huwa azharu, wannan da gaske shi yanda ya faɗa madamar wannan ya tabbata cewa shi ne ya fi dacewa, tunda me yasa take kwaɗayin ya zama cewa hasken ya dawo ya zuwa gare ta?
Sosan gaske.
Saboda annabin ya kasance zuwa gare ta. To matuƙar ɗan uwanta zai iya gaya mata siffofin annabin har ta iya gane iyayen shi, dole satan cewa a kusantar da ba ta aure ba bai halatta ba mana.
Na'am. Na'am, sosan gaske.
Dole saboda haka yake cewa wa huwa azharu, da gaske kuma in ya tabbata shine abin da ya fi dacewa. Wannan kaga yana ba da amsa ga malaman da suka dake ruwayar da sunan cewa ta yi tayi ne, tayi ba na aure ba.
Na'am.
Kaga kuma da gaske da suka zo wurin wa ruwayar naƙadi, iskalat ɗin da suke yi ko da a haka ne da hadisan da suka kafa hujja, wallahi baya goge wannan. Ko da muƙaddara tayin ta yi ba na aure ba, ai ƙarshe ai shi shugaba Abdullahi alaihi salam bai karɓa ba.
Bai karɓa ba sosai.
To su rinka kawo cewa zai zama a cikin ita ce mauridin bahasin ba, su rinka cewa ya saba ma hadisin ya mu ne fiyayyun mutane wa ila akhiral qa'ima, da an kaddara ta haife shi ne zai ku rinka kawo wannan, amma ai bijire mata yayi.
Sannan ita ba ita ce mauridin bahasin ba. Sosan gaske. Na'am, sosan gaske. Sosan gaske.
Allah karim. Ibn Kasir yake cewa wa huwa azhar, a ce aure ta nema shine azhar, kuma insafi magana shi gaskiya ce a nan.
Sosai.
Ya ce wallahu a'lam.
Illa kawai shugaba Abdullahi alaihi salam bai zama cewa ya karɓa mata ta yin aure ɗin ba, kuma wannan yasa cewa bayan ya aure na Amina salamullahi alaiha, hasken yayi intikali ya zuwa gare ta. Wannan ya zama cewa abin da take nema kaga bata samu ba. So wannan a bisa ɗabi'a dole ya zama cewa bata ji daɗin abin da ya auku ba. Wannan kaga a dunkule Ibn Kasir yana ce mana kisa tana farawa ne tun kafin haifin manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan aina ya zo Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir ne, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, a bugu da Ihya Turas al-Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408, wanda daidai 1988 miladiya, juz'i na biyu shafi na 320.
Na'am.
Wannan kaga wannan kissa ɗin kaga daga nan za ta fara. Ibn Kasir ya gangaro maganar cewa ya karɓi bayan haihuwa, yanzu ya zo maganar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa
Wannan kaga ya riga ya magini da cewa tun kafin haihuwar manzon Allah malami ne, kuma malamin da ya fahimci a Taura da Injila, kuma ya fahimci sifofin manzon, kuma har ya san lokacin shi ya yi kusa, kuma har sun iya gano yayan shi.
Na'am. Na'am.
Ya ƙara da wani abu, ya ce a lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da Zaid ibn Amr da Waraka suna ambata cewa sun je gurin Najashi bayan komawa Abraha daga Makka, sai suka shiga a gurin shi, sai ya zama ya tambaye su Qurayshawa cewa yana bincike, wanda kaga yana nuna a wannan ruwaya din suna nuna Najashi shi ma yana da masaniya akan cewa za a haifi wani annabi.
Na'am. Wannan annabin sosai.
Saboda haka sai ya fara binciken su, akwai wani mahaifi da ya so ya yanka ɗan shi, amma a ƙarshe bai yanka ba, ya ba da raƙuma masu yawa a maimakon ɗan nashi.
Na'am.
Ƙulna na'am, suka ce eh. Wannan kaga da kansu suke ba da labari. Qala, ya ce fa hal lakuma ilmun bihi ma fa'al? Ku taimaka ku haska mana.
Na'am.
Kuna da masaniya akan halin shi? Qulna tazawwaja imra'atan yuqalu laha Amina bint Wahab, tarakaha hamilan wa kharaja.
Na'am. Na'am.
Qala fa hal ta'lamani wulida am la? Qala Waraqatu ibn Nawfal ukhbiruka ayyuha al-malak, kunna na'buduhu. Yake cewa sun kasance a wani dare a gurin gunki suna yi mishi dawafi, kunna natufu bihi wa na'buduhu, muna bauta mishi. If sami'tu min jawfihi hatifan yaqulu wulida an-nabiyyu.
Na'am. Na'am.
Cewa yana tambayar shi, kuna da me labarin, kuna da masaniya akan shi Abdullah din?
Na'am.
Suke cewa ai ya aure wata mata da ake kira da Amina, kuma ta yi ciki, kuma ya tafi ya barta da ciki ne. Ya ce to kun sani ta haihu ko ba ta haihu ba, kuna da labarin haihuwar ta? Kala Waraka, sai Waraka yake cewa ni zan baka labari. Ya ce ya kai sarki, mun kasance a wani dare a gurin muna ɗawafin gunki, suna bauta ma gunki, sai a ci ƙarƙashin gunki ɗin suka ji wani sauti mai cewa an haifi manzon Allah.
Na'am.
Da Allah yanzu dan Allah ka haɗa wannan ruwa yadda ta farko.
Wulidal huda.
Wannan ruwayar tana cewa ta farko ƙarya ce, ko kuma ta farko tana cewa wannan ta biyu ɗin ƙarya ce.
Sosai suna cin karo da
Wancan tun can yana shakasa cewa yana akan menene nasaranci, har ya zama malami.
Yana Sosai.
Wannan kuma tana gaya mana cewa menene la yana nan yana bautan gumaka.
Bautan gumaka yake yi sosan gaske.
Wannan tana cewa waccan ƙarya ce.
Sosai, wannan kuma ita ma haka
Wacce ita kuma tana cewa wannan ƙarya ce. Kuma malami ɗaya ya rubuta su a littafi ɗaya. Muka ce a tsaya a yi tunani, su ce mana shari'a saɓanin hankali.
Wanda dole ya zo ya warware matsalar waɗannan ruwayoyin biyu.
Dole dole ɗaya ya zama gaskiya, dole ya zama menene ƙarya. Dole ɗaya ta zama gaskiya, ɗaya ta zama ƙarya.
Allahumma sai in ya zamanto yana kaman sadar ruwayat ne, yana ta haɗa su ne zuwa ƙarshe zai ɗauki natija, shi zo shi yi gyara da abin nan.
Shi aiwo da ya zama cewa tun da sun yi gini akan Waraka, wani a mutum ne sallamamme masanin Injila da Attaura, kuma shi ya tabbatar da manzantakar annabinsu. Me yasa? Saboda Bukhari da Muslim ya ruwaita. Wannan yasa wani lokaci duk sun aje waɗannan bayanai ɗin ba.
Na'am.
Sun aje su ba. Saboda ko sardi mutum yake yi yana so ya kawo abubuwa, la aƙalla mu ma na aidan mun karanta, amma kuma karantawa muke karantawa tare da cewa wannan tatsuniya ce.
Sosai. Sosai.
Wannan akwai alamar tambaya.
Da tare da isharan cewa ba ka gamsu ba ne da sosai sosai.
Yawwa, kaga ba dai yawwa ka gani kaga. So wanda haka ya kamata, wa illa ya zo ya tattara ma al'umma ya bar musu.
Bai yi wani ishara ba wani komai.
Me fa'idar tattarawa da ya musu? Tunda ma zitta fil balad illa menene nuskha.
Illa nuskha gaskiya.
Me ya kara to? Ai kafin shi wasu sun rubuta bana. So da me yasa yawa ya zo da jadid?
Ya kamata shi zo da jadidi ne musamman ma makana ilmiyan da
Kuma ɗabi'a Ibn Kasir ai kaga yana ta'aliki, tunda a can ai ya warware iskali wanda yake nuna ma cewa ya yarda da ruwaya din.
sosai sosai yana aza alƙalamin shi. Ko kuma ya zan bai da wani mawkifi.
Bai da mawqif.
Na'am.
Wannan ina ya zo Albidaya wannan haya Ibn Kasir, littafin da dai muka faɗi ne, juz'i na 2 shafi na 420. Wannan kaga ya ƙara mana da cewa Waraka ba wai kawai ya san in haifi manzan Allah ba ne. A lokacin da suke bautar wannan gunkin sauti suka ji.
Ya jiya.
Wannan sautin kaga na menene? Na wane ne?
Kuma ya ce a cikin daga cikin gumkin.
Daga mana suka ji sauti ne. Ake gaya musu an haifi annabi. Wannan kaga yana dole yana da wata baiwa da saura ba su da irinta. Wannan yasa ya zama cewa ya ji wannan sauti ne. Ibn Kasir ya sake kawo maganar fitar su neman addini, sai ya nuna cewa ya fahimci karatu yadda ya kyauta da dacewa kuma ya kyautata nasaraniyancin shi.
Na'am. Na'am.
Illa dai ba shi ne a adal al'amarin shi bai fi daidaito bai fi kuma dacewa ba akan ta Zaid ibn Amr ba. Me yasa ya ce?
Na'am.
Saboda Zaid ibn Amr ya bar bautar gumaka, ya rabu da addinin Yahudu da na Nasara da duk wata millali, ya karɓi wane ne addinin Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am.
Wannan kaga Ibn Kasir yana so ya ce ma Waraka wani addini ne yake addini ne mai daidai da ba daidai ba.
Sosai.
Wa illa inda ya zama cewa da gaske addinin daidai yake yi, bai buƙata a ce a ce ya ce a ce yawa kaga bai da buƙata wannan ibara.
Ba buƙatar ya ce mishi laisa huwal a'dal. Lalle tabbas abin da yake so ya faɗi man mai karantawa kenan.
Lazimin magana shi kenan, wannan lazimin magana shi. Wani lokaci ka san da ya zama ba sa karanta mantiki da logic.
Sosai. Sosai ba sai ka
An yi magana shi yasa ana magana wai ka nuna min wai. Za a nuna ma magana tana da mantuki, akwai lazimi, akwai menene malzum din magana.
da mafhum akwai malzum din kana.
Ko bai faɗa ba lazimin magana shi shine wannan. Fatanassara yake cewa wastahkama fi nasraniyya wabtagha al-kutuba min ahliha hatta alima ilman kathiran min ahli al-kitab wa lam yakun fihim a'dalu amran wa a'dalu thabatan min Zaid ibn Amr.
Na'am.
اعتزل الأوثان وفارق الأديان من اليهود والنصارى والملل كلها إلا دين الحنفية، دين إبراهيم عليه السلام، يوحد الله ويخلق من دونه ولا يأكل ذبائح قومه فإذا هم بالفراق لما هم فيه.
Na'am.
Wannan kaga yake cewa Waraka ya zama banasari kuma ya kyautata nasarancin shi, kuma ya zama cewa masani ne, ya nemi littafai, ya koyi karatu a gurin ahalinsu, har ya zama cewa ya samu ilimi mai yawa na ahalul kitabi.
Na'am.
So, daga nan ya kawo cewa walam yakun fihim, duk a cikinsu ba wanda ya fi al'amarin shi ya fi daidaito ya fi tabbatuwa daga Zaid ibn Amr, tunda yana ba da labarin sun fita neman addini ne.
Na'am, tare suka je, na'am, neman addini.
Me yasa ya fi su? Shi ya ƙaurace ma gumaka, ya rabu da addinin Yahudu da Nasara. Wannan yana nuna cewa lazimin shi shine Yahudancin da Nasarancin da Waraka ya tarar Yahudanci ne da Nasaranci cakuɗaɗɗe da milal kulliha, kawai ya riƙa addinin Hanafiya na Annabi Ibrahim alaihi salam.
A cakuɗe sosai.
Illa tambayar da wani zai ya kai shi ya samu addinin Annabi Ibrahim na gasken, Waraka bai samu Kiristanci na gaske ba.
Na'am.
Wannan tambaya ce.
Abu guda ne mutum zai iya ya biɗo ma wannan matsalan jawabi ya ce wancan ya fi taka tsantsan, ya fi shi dukka.
To in kuma ya fi shi duka, to kuma wata mushkila za ta zai haifar.
Wannan yana nuna mushkila ce wannan wanda baya da taka tsantsan, bai da bin kwakwafi, kuma ƙarshe shi yake tabbatar da annabtakan annabinsu.
Ya za a iya ba da labarin?
Ba wanda ba zai warware matsala ba.
Bai iya warware mushkilan ba.
Wannan shi yasa dole in ka dai zaka karanta ka bari kwakwalwarka ta aiki, zaka gano labarin Waraka ɗin nan wallahi akwai siyasa a ciki.
Sosai, na'am. Yana haifar da rudani sosai sosan gaske.
Akwai siyasa a ciki. Kawai akwai gidan da ake so a ɗaga, bari a ƙirƙiri waraka. In aka ƙirƙiri waraka, ko da akwai warakan, bari a ƙirƙira mishi wasu karamomin da sun saba ma hankali, saboda a waye gari a musulunci ba gidan da ya kai wannan family ɗin, har da gidan Banu Hashim.
Waɗansu manaƙib da fada'il sosan gaske.
Illa ya aka yi Zaid ibn Amr ya samu addinin Annabi Ibrahim na gaske, amma Waraka yake samun Kiristanci na gaske? Wannan tambaya ce. Wannan Albidaya wan Nihaya, a juzu'i na biyu, littafin da ya shafi na 297.
Na'am. To insha Allah kar makalla, kafin mu je nukta ta gaba sai mu je hutu, wanda in muka da insha Allah sai mu dora.
La mushkila ba ma ba mushkila ba.
Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makala, bayan kun nuna mana masdarin da kuka nakalto mana wannan magana, sai muka je hutu. Bismillah.
Yau, to sai ya zo maganar cewa da yana jinji da ya bayan an kai shi reno ya bata.
Na'am.
Maganar bacewar shi, kaga riwayar da muka karanta a can tana nuna cewa Abdulmuttalibi ya je neman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma ya haɗu da Waraka.
Aiwa. Sai suka haɗu da Waraka sosai.
Wannan cewa sun haɗu da Waraka ya yi kama da za a iya cewa Waraka yana nuna cewa mutum ne babban mutum ne da yana da girman da zai iya haɗuwa da Abdulmuttalib, wanda alhaƙo yawa har su tafi.
Har ya yadda ya je tare da shi.
Insafi ya fi kama da a ce shekarun shi ba Ibnu Ammiha ba ne insafi. Allah karim. Yake cewa shi Ibnu Kasir kuma wani abu da yake ƙarfafa cewa tunda wani lokaci in ya kawo riwaya, bayan nan ya gama ya kawo wata riwaya da yake cewa Umawi ya faɗa, ya ce wa huwa da'ifun. So kaga in ya kawo gurin da yake ganin akwai iskali, ba kawai sardi yake yi ba, ba sardi kawai Ibn Kasir yake ba, yake cewa la, shi Waraka fa shi ya gano manzon Allah fa.
Bai sardi kawai, yana tsayawa ya aza alƙalamin shi sosai. Duka a huta.
Ya ce wa rajulan akhar, da wani mutum da ba su san kowanne ne ba ne daga cikin Quraysh. Lokacin da ita Nana Halima ya zama cewa ta dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gurin mahaifiyar shi bayan yayi, to sai ya zama cewa ta haɗu da wani gungu na nasara.
Na'am. Na'am.
To nasaran sai suka yi ƙoƙarin cewa bari su karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda cewa yadda suka ga halittar shi da kuma yanayin shi, sun fahimci cewa lalle wannan kowane ne wani yana da wani sha'ani mai girma.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Lahu sha'anun. Na'am.
Saboda haka wannan yasa suka ga akwai buƙatar su karɓa. Wannan yasa ta yi iya ƙoƙari dai, ta bazala iya ƙoƙarin ta ba adallata ya wallati in sahar ta'bir, ta zama cewa ta kuɓuta da manzon Allah.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan a bisa ɗabi'a, tunda ƙoƙari take yi ta kuɓutar da shi, so dole ya zama cewa matsala za ta iya aukuwa da shi.
Na'am.
Kuma musamman ma shi mai ruwaya din ya faɗa cewa ta kawo shi ta mai da shi gida ne saboda tana jin tsoron shi Ibn Ishaq cewa wani abu ya auku gare shi, wanda mun faɗa a can baya, da gaske ta an dawo da shi ne saboda ana jin wannan tsoro.
Sosai.
Illa ya ɓace shi ne mu ba mu yi imani da shi ba, amma suka ci ya ɓace. Me yasa?
Na'am.
Saboda dama sun yi hisabi da Waraka a cikin lissafin kisarsu.
Dole sai sun ƙirƙiro ɓacewa.
Suka ce yake cewa wa zakara annaha lamma raddathu hina takhawwafat alayhi an yakuna asabahu aridun, falamma qarabat min Makkata iftaqadathu falan tajidhu, فجاءت جده عبد المطلب فخرج هو وجماعة في طلبه، فوجده ورقة بن نوفل ورجل آخر من قريش، فأتيا به جده فأخذه على عاتقه وذهب فطاف به Yu'awwidhuhu wa yaɗu lahu thumma raddahu ila ummihi Amina salamullahi alaihima.
Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa Ibnu Ishaq yake cewa bayan Nana Kalima ta dawo da manzon Allah a lokacin da ya zama tana jin tsoron wani abu ya same shi, sai ya zama cewa ta yi kusa da Makka sai ya ɓace mata. Sai ta zo ta tarar da kakan shi ta ba shi labari cewa lallai Muhammad ya ɓace. Sai Abdulmuttalib ya fita da shi da wani gungu gurin neman shi. Fa wajadahu Waraqatu ibn Nawfal. Wa ya gano shi? Waraka.
Na'am.
Wa rajulun akhar, da wani mutum daga cikin Quraysha su suka kama Abdulmuttalib.
Na'am.
Haka. So kaga nan Ibn Kasir yana cewa wa ya gano shi? Waraka. Wannan kaga duk suna yi mashin fiɗa din al'amarin Waraka. A taimaka a ɗauke mana mai sauri.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? A nan littafin dai Albidaya wannan haya shafi na 338.
Na'am.
Wannan kaga abin da yake da alaka da ɓacewar shi. Da ya zo gurin maganar aiko shi, a nan ya zo ya ƙara ma ɗinu billa, ya ƙara jika laka.
Na'am.
Ya ce bayan wannan tsoron da manzan Allahnsu ya ji, ya koma zuwa gida, Nana Khadija ya zama cewa ta yi ta ƙoƙari ta kwantar mishi da hankalin shi, ta natsar mishi da cewa ba matsala ba ne, ga abin da zai same shi ba alkhairi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Sai ta fita ilar rahibi, sai ta fara zuwa gurin wani rahibi. Ya ce wa kana qariban min Makka, ta ya kasance yana kusa da Makka. In zai yi su haska mana ibara din na masu kallo, ina son karanta, ina bayani zan yi da Hausa kafin in je gurin da zan karanta.
Na'am.
So yawwa, so yake cewa sai ya tafi zuwa ga wannan rahibi, na Khadija ta tafi zuwa ga wani rahibi, ya kasance kusa da Makka. Yana kusanto gurin sai ya gane ta. Sai shi yake cewa me yake tafe da ke?
Na'am.
Ya sayyidata nisa'i Quraish, yake shugabar matan Qurayshawa.
Na'am.
Sai take ce mishi na zo gurinka ne saboda ka bani labari akan Jibril. Sai ke ce mata subhanallahi rabbina al-qudus, sarki ya tabbata ga Allah. Ma balu Jibril yuzkaru fi hadhihi al-bilad allati yu'badu ahluha al-awthana. Me ya kawo magana Jibrilu a nan gurin da mazauna wannan muhallin me suke yi? Suna bauta ma gumaka ne. Jibrilu shi kuma aminin Allah ne, amintacce ne a gurin Allah da gurin manzan shi, amintacce ne a gurin Allah kuma ɗan saƙon Allah ne zuwa ga annabawa.
Na'am.
Shi ne sahibin Musa da Isa. Wannan kaga rahibi ɗin yana nuna ma cewa yana da labarin annabi Musa da annabi Isa, bal ma zahirin magana ya yi imani da su.
Na'am. Annabi Musa da Isa alaihi sosai.
Wannan ya sake ganin waɗancan me suke bautar gumaka suke.
Bautar gumaka sosai.
Wannan yana nuna wannan rahibin yana akan addini.
Daidai sosai.
Shikenan fa'arattu karamatallahi li Muhammad. Daga nan na Khadija sai ta gano cewa to wannan yana nuna cewa fa sha'anin manzon Allah mai girma ne.
Sosan gaske.
Sai ta ƙara ba gaba, ta tafi zuwa gurin wani ne da ake kira Addasu.
Na'am.
Ta tambaye shi abin da ta tambayi wancan rahibin, shi ma ya bata labarin da wancan rahibin ya bata. Wannan kaga tunda na Khadija tana ta ƙoƙari ne ta samu yaƙinin cewa lalle fa manzon Allah abin da ya bata labari fa gaskiya ne,
Ba aljani ba ne.
La yanzu shi zai kara ma dinu billah a nan, zai ce Waraka ya kawo tunanin cewa fa aljani ya samu manzon Allah. Wallahi shi manzon Allah fa bai da wannan ra'ayin fa.
To, na'am.
Shikenan ya gaya mata abin da ya faɗa, ya ce Jibril ya kasance tare da annabi Musa a lokacin da Allah ya nutsar da Fir'auna da mutanen shi, ya kasance tare da shi a lokacin da Allah ya magana da shi a Tur, sannan ya kasance tare da annabi Isa alaihi salam a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa annabi Isa. Wannan kaga yana nuna ma wannan Addasu ɗin shi ma ya yi imani da annabi Musa, ya yi imani da annabi Isa alaihi salam.
Alaihi salam.
So ga muhallin shahid, ya ce thumma qamat min indihi fa'atat Waraqata ibn Nawfal.
Na'am.
فسألته عن جبريل فقال لها مثل ذلك، ثم سألها ما الخبر؟
Na'am.
فأحلفته أن يكتم ما تقول له، فحلف لها، فقالت له: إن ابن عبد الله ذكر لي وهو صادق، أحلف بالله ما كذب ولا كذب، أنه نزل عليه جبريل بحراء.
Na'am.
وأنه أخبره أنه نبي هذه الأمة وأقرأه آيات أرسل بها.
ذه الأمة.
فذعر ورقة لذلك وقال: لئن كان جبريل قد استقرت قدماه على الأرض لقد نزل على خير أهل الأرض، وما نزل إلا على نبي وهو صاحب الأنبياء والرسل يرسله الله إليهم.
لقد أهل الأرض. Na'am.
وقد صدقتك عنه، فأرسلي إلي ابن عبد الله أسأله وأسمع من قوله أحدثه، فإني أخاف أن يكون غير جبريل، فإن بعض الشياطين يتشبه به ليضل به بعض بني آدم ويفسدهم حتى يسير الرجل بعد العقل الردي مدلها مجنونا.
Na'am. Na'am.
Ibn Kasir yake cewa bayan duk ta gama tambayar waɗannan, sannan ta zo gurin Waraka ta tambaye shi wane ne Jibril. Sai ya gaya mata abinda dai waɗancan suka bada labari.
Na'am.
Yake ce mata, me ya faru ne kike tambaya akan Jibrilu? Ta ce, zan baka rantsuwa da sharaɗin abin da zan baka labari sirri ne.
Ya zamanto sirri ne. Na'am.
Ya rantse mata cewa zai kiyaye sirri.
Na'am.
Sai take cewa Ibn Abdullah ya bani labari.
Na'am.
Kafin ta gaya mai manzon Allah ya faɗa, ta ce wa huwa sadiqun, mai gaskiya ne. Ahlifu billah, na rantse da Allah ma kadhiba, bai taɓa ƙarya ba.
Allah Allah.
Wala kudhiba, kuma ba a taɓa ƙaryatar da shi ba. Cewa Jibril alaihi salam ya zo mishi a kogon Hira, kuma ya ba shi labarin cewa shi annabi ne, kuma ya ba shi ayoyi, ya karanta mishi ayoyin da aka aiko shi da su. Waraka sai ya ga, sai ya ga wannan bakon al'amari. Wani yana nuna ma kisa farko gaskiya ne?
La.
Ƙarya ce.
Ta ci
Labarin cewa an gama a lokacin da aka haifi manzon Allah ya ji sauti, menene sunan shi?
labari ne.
Duk wannan
Labarin kafin a yi aure tsakanin Sayyida Amina da Sayyida Abdallah, shi ma ya zamanto ya ci karo da wannan.
ƙarya. Ya zama ya ci karo da wannan. Labarin cewa ya gunki ya ji a ƙarƙashin gunki, shi ma kaga ya ci karo da wannan.
Ya ji sauti cikin gumki sosan gaske.
Labarin magurin aurenta ya da Maisara ya kawo mata labari ya ce yana da alamomin annabi ne, shi ma duk menene? Saboda wa illa bai kamata ya yi wannan mamaki ba. Ya kamata ya ce dama ya abin da muke jira kenan. Wannan yake ƙara nuna ma sanannen abu.
Ya ce abu sanannen abu.
Wannan yana nuna ma labarin Warakan nan akwai lauje a cikin naɗi ma sai ya zama yanzu yanzu yake samun labari akan manzon Allah
Bayan aiko shi.
bayan aiko shi. Sai yake cewa idan ya zama cewa Jibrilu ya zo wannan ƙasa ɗin, to lalle ba zai sauka a gurin kowa ba in ba wanda mafi ardi.
Na'am. Ala khairu ahli.
Sai ya zama mafifici ne, fiyayye ne a doron ƙasa wanda Jibrilu yake zuwa a gare shi.
Na'am. Na'am.
Ya ce saboda menene bai taɓa zuwa ba illa a gurin annabi, kuma shi yake abokantakar annabawa da manzanni. Allah yana aiko shi zuwa gare su. Wa qad saddaqtuki anhu, kuma na gasgata ki akan shi. Ki turo min da Ibn Abdullah din in tambaye shi, in ji daga gare shi, ma in yi magana da shi.
Na'am.
Fa inni, me yasa ina jin tsoron an ya kuna ghaira Jibril, ya kasance ba Jibril ba ne.
Na'am.
Waye ta da kisa?
Shaidani ya zo, shi ya buɗe jabaha.
Shaidani ya zo. Ibn Kasir a wannan daidai da wannan ruwa yake cewa la, wannan tunanin asali a kwakwalwar Waraka ya bijiro.
Na'am.
In ya zama shi yake da wannan tunani, shi ya gaya ma manzan Allah, manzan Allah ne.
Kalla.
Tunda wannan harshen ruwayin yana nuna tashi wajen waɗansu malamai, amma ba wanda bijiro da magana shedanin aljani.
Ba wanda ya mata wannan tambayar. Saboda haka labarin wannan yanzu, wannan ruwayar, in ka zo ka ce dan Allah dan Annabi, wanda shi ya kirkira musibar cewa shedani ya zo ma manzon Allah, akwai yiwuwar shedani ne ba Jibrilu ba ne, yaushe yake da wannan falalolin da kuke faɗa?
Kalla.
Yaushe yake da wannan falaloli ne? Ibn Kasir kwakwalwar shi ba ta aiki a nan gurin.
Yana kallon wani ɓangare ne kawai.
La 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 la, malam, bari ka ji gaba. Dan gaba ai zai kai shi aljanna, zai kai shi aljanna, Malam Mustafa. Zai tabbatar mishi da imani, malam.
Na gode.
A wannan kwamacala kuma da shi ya faɗe ta kuma a littafi ɗaya, Malam Mustafa.
Ajab.
A littafi ɗaya. Waya ta da rigima da rudani? Wannan yana nuna ma maganar Jibrilu ne ko shedan, suwa suka kirkire shi? Waɗannan ne da suka kirkiri Waraka. Ta'abirin wani malami ya ce da yake kasan makaryaci baya hardace ƙaryar shi.
Ba ta haddatuwa.
Wannan yasa da suka yi ta ƙaryar ba su taɓa tsammanin wani lokaci za a yi lokacin da za a ci gaba ba a tattara duk abin da suka faɗa a guri ɗaya ba.
Manta su.
Sai suka rinka mantawa. Ya ce saboda ina jin tsoro ya zama ba Jibril ba ne. Me yasa? Saboda wani ba'alin shaidani yana kama da Jibril ya zo ya batar da wani ba'alin mutane.
Na'am.
Ta yanda zai zama cewa daga baya dan wanda Jibril din ya batar ya koma menene? Mahaukaci. Wannan yana nuna ma shine dai wannan abin da suka sawwara, yana neman ya hau dutse ya kashe kanshi da sauransu.
Ya kashe kanshi da makamantan wannan. Zai zamanto intilakan daga wannan ruwayan ne.
Sosai mana. Faqamat min indihi wa hiya wathiqatun billah Allah ya fa'ala bi sahibiha illa khairan.
Sosai.
فرجعت إلى رسول الله فأخبرته بما قال ورقة، فأنزل الله تعالى نون والقلم.
Allahumma salli ala.
Nana Khadija kawai sai ta tashi a gurin shi, tana buƙatar wani abu a gurin Waraka, wa hiya wathiqatun billah, tana da yaƙini da siƙa da Allah cewa manzan Allah abin da ya faɗa gaskiya ne. Ni Waraka ya ƙara mata lashai, shi kawai ya kyaruɗe. Bari ka ji wannan ruwayar, Waraka taimakon manzan Allah yi da Nana Khadija kalla. Bina'an akan ta tafi gurin Waraka da gaske, ta tafi gurin Rudani, Waraka yake cikin rudani, na Khadija take so manzon Allah ya taimaka ya cire Waraka daga cikin rudani.
Ruɗani kawai ya haifu. Na gode.
Aka zo aka canza mana kadiya, manzon Allah da Nana Khadija suke cikin rudani, Waraka ya cire su.
Bar'aks.
Tana da siƙa cewa Allah ba zai wa manzon Allah komai ba bace alkhairi.
Wanda ko a wancan ruwayan da shi Waraka inda ake nuna mala'ika ya zo ta buɗe kanta farko, ai ita sai da Khadija ta faɗi, ta ce fa wallahi la yukhzika Allahu abadan innaka latasilu rahima wa taqiru dhaifa.
Duka hadda ƙaryayyakin da aka sa ana nuna tana da siƙa da manzon Allah.
Sosai, tana da rantsuwa take yi.
Dan Allah tana da siƙa, me kai ta zuwa gurin waɗannan malaman? Me take so ta je ta yi? Tun daga nan zaka gane ƙarya ne, ba gurin wanda ta tafi, ba gurin wanda ta tafi, duk ƙarya ce malam, ƙarya ce.
Tunda yana faɗi mata ta ce mishi wallahi la yukhzika Allahu abadan.
Shikenan, tana da siƙa Allah ba zai yi ma manzon Allah komai ba in ba alkhairi. Sai ta koma gurin manzon Allah ta ba shi labari akan abin da Waraka ya faɗa.
Na'am.
Fa anzalallahu ta'ala, Waraka yana shigowa zai kawo rudani, kawai Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun.
Na'am.
Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wannan tsammanin da Waraka yake yi, wai yanzu kai aljani ne ya shafe ka, yace la.
Ya ruɗe ka. Na'am.
Fa qala laha, sai manzon Allah yake ce mata kalla wallah innahu la Jibril, na rantsi da Allah Jibril ya zo mini.
Na gode.
Tai ba na buƙatar wani shafin takarda. Fa qalat lahu uhibbu an ta'tiyahu fatukhbirahu la'alla Allah an yahdiyahu.
Na'am.
فجاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له ورقة هذا الذي جاءك في نور أو في ظلمة.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
نانا خديجة tana gaya mai, tana zuwa kafin ta yi magana sai Allah ya saukar da nun wal qalam. Cewa wannan abin da ya zo a kwakwalwar ka ku ƙyale shi da Allah, shi yake cikin rudani.
Na'am. Shi ke cikin ruɗani.
Yan tana gaya ma manzon Allah, sai manzon Allah ya ce kalla wallah, na rantsi da Allah ba wani magana aljani, Jibril alaihi salam ne, ina sane kuma na san wanda ya zo mini. Sai take cewa ba matsala, yanzu dan Allah ina so ka taimaka ka yi haƙuri ka je gurin Waraka.
Waraka ya gaya ma kai annabi ne, lala, saboda ka shirya shi.
La, ka huddo shi daga cikin rudani.
Shi yake cikin rudani, yana neman wanda zai cire shi, ka je ka cire shi.
Na'am.
Kuma masu kallon mu, dan Allah dan annabi, wanda neman zan Allah ko wancan wanda Bukhari da Muslim suka gaya ma.
Na'am. Wannan ya fi dacewa da ya kasance shi ne annabin, ya zamanto shi ya ceci Waraka
Shi ya fito da waraka a cikin rudu da saɓani, kuma waraka ya fito a ƙarshe warakan kin fitagi.
sosan gaske. Tunda
Amma saboda Banu Waraka suna so su ɗaukaka gidansu, akwai buƙata a zo a gaya muna, a kirkira muna ruwayoyi, waraka kaza ne, waraka kaza ne, waraka kaza ne, waraka kaza ne.
na'am.
Me yasa? Saboda gidansu ya fi gidan Banu Hashim. Allah kuma ku je ku bi sanadin shi, su wane ne? Family ɗaya ne ja gaba gurin kissa ɗin nan, malam. Su shi suna da matsala da Banu Hashim, makiya Banu Hashim ne.
Kuma suna da mushkila da Banu Hashim. Mas'ala ce sananna.
Saboda haka suna da buƙatar su nuna gidansu ya fi gidan Banu Hashim.
Na'am.
Shikenan. Yau manzon Allah ya ce yanzu in dai zan kira waraka ne zuwa ga addini in shirya shi, wannan ba matsala, zan iya zuwa gurin waraka. Saboda yanzu waraka wa yake buƙata? Ni nake buƙatar waraka? La, waraka yake buƙata ta, kuma nauyin da Allah ya bani shine in shirya da mutane.
Kuma shi wazifan da Allah ya ba
Wannan la mushkila, da sunan in shirya waraka zan iya zuwa gurin shi.
sosan gaske. Na'am.
Shikenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je gurin waraka.
Na'am.
Allah ka ji wannan renin wayo. Wai sai waraka yake ce mai wannan da yake zo maka a cikin haske yake zo maka ko a cikin duhu?
Kaga har yanzu bai hita daga cikin, bai hita daga cikin,
La, wala shi yake cikin rudu. Da gaske Jibril din yana da bambanci zuwan shi tsakanin haske da duhu?
bai bukatan haske ko duhu, bai bukatan haske ko duhu.
Da gaske ma Jibril yana da haske da duhu ne? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an sifati Jibril.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Kawai sai manzon Allah ya ga shi wannan ma bai san Jibrilin ba, saboda yana tambaya akan haske yake zuwa ko a duhu.
Eh, bari a faɗi.
Kai manzon Allah ya ga bari ga ya bashi siffar Jibril, ya Jibrilin yake. Bai tsaya bashi amsar cewa wai a haske ya zo min ko a duhu ba. Sannan ya bashi siffar Jibril yanda yake da abin da ya gani na girman Jibril da kuma saƙon da Jibrilin ya kawo mishi.
Na'am.
Faqala Waraka ashhadu anna hadha Jibril. Na shaida Jibril ya zo ma, wa yake da shakka? Manzon Allah? La, Warakan yake da shakka.
La, warakan yake da shakkan shi.
Wa anna hadha kalam Allah, kuma wannan magana Allah ce. Saboda haka al'amari me ya zo ma? Nubuwa. Ya ce ina taya kamar na Ibn Abdul Muttalibi bima basharaka Allah bihi, da abin da Allah ya baka.
Na'am.
Wa za a qawlu Waraqa wa tasdiquhu li rasulillahi fa shaqqa dhalika ala al-mala'i min qaumihi.
Na'am.
Yake cewa sai labarin gaskatawar da Waraka yayi cewa lalle manzon Allah fa Jibril ne ba fa aljanni ba ne. Sai wannan labarin ya yaɗu a cikin mutane, mutane suka fara suka ji nauyi, me yasa Waraka zai gaskata shi? Wannan yana nuna ma mutane har sun san an aiko manzon Allah din,
Na'am. Sosan gaske.
har sun san an aiko shi. Amma akwai buƙata a nuna ma manzon Allah yake cikin rudu, Waraka ya fitar da shi, alhali Waraka yake a cikin rudu, manzon Allah ya yi ƙoƙarin ya fitar da shi.
Ruɗu manzo Allah ya huɗu shi sosan gaske.
Kuma wannan yana nuna ma Waraka ya mutu. La, Waraka bai mutu ba fa, bai mutu ba fa.
Bai mutu ba sosai, bai mutu. Tunda a wancan ruwayan ce shi ka yi ina da a ce ya rayu har zuwa sanda za a aiko shi.
Shi yasa wasu malam ya rayu, amma me yasa duk malaman nan suka ki bari kwakwalwarsu ta yi aiki?
Suna
Saboda Bukhari da Muslim su ruwaita. Sannan wani guri waɗanda suka kau da kai ga cewa lalle bai musulunta ba, ba su kula da azamar da Bukhari yake so ya ba Waraka ba.
sosai.
Waɗanda suka lura da azamar da yake so ya bayar, sai kwakwalwarsu ta nace akan cewa kuma ba zai yiwu a ce ya wanzu ba, bai imani ba.
Su suka nace. Saboda haka a hudda shi daga duniya.
Saboda haka akwai buƙatar duk waɗannan ruwayoyin a yi ta kawo masu, saboda a ta yi ma muƙaddimar cewa wani bawan Allah ne ya kamata ya karɓi addinin musulunci. Wannan wa ya faɗa? Ibn Kathir.
Na'am.
A ina dai ku haska muna a wannan Albidaya wannan haya din, shafi na juzu'i na 3 shafi na 20. Wannan kaga za a menene a littafi ɗaya.
Na'am.
Malam Mustapha, Ibn Kasir saboda ya nuna ma cewa waɗannan ruwayoyin fa ya yadda Waraka azimu sha'an ne, akwai buƙatar ya kai ma Waraka aljanna fa. Waɗannan dai gwarazan da suka ƙirƙiri Waraka, labarin Waraka ya fitar da manzan Allah daga ruɗu zuwa natsuwa, su ne dai yanzu suke ba da labarin cewa Waraka fa ɗan aljanna ne.
Na'am. Na'am.
Ibn Kasir daga nan ya shiga ko haska mana ya ce an Urwa. Waye ba da wancan labarin dai? Urwa. Kuma gida ɗaya ne masu ba da labarin.
Yanzu ma ya ƙarata ya jingina mawa, ya ce an Aisha anna Khadijata
Na'am.
sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an Waraqat ibn Nawfal فقال قد رأيته فرأيت عليه ثياب بياض فأحسبه لو كان من أهل النار لم يكن عليه ثياب بياض وهذا إسناد حسن ولكن رواه الزهري وهشام عن عروة مرسلا فالله أعلم.
Na'am. Lam yakun alaihim. Na'am. Lakin.
Yanzu Urwa ya bada labari, ya ce wa ya bashi labari? Ya ce Aisha.
Na'am.
Aisha ta ce wa yake ba da labari? Na Khadija. Wannan mai ruwayar ya manta Nana Aisha ta yi lokaci ɗaya da Nana Khadija. A ina ta haɗu da Nana Khadija? Nana Khadija ta ba ta labari.
Wallahi malam, kwakwalwarsu ba ta aiki.
In ka ce ƙaryayyaki ne, wai a rinka ganin ka zo da al'amari. Ya za a yi Nana Aisha yaushe ta je gidan manzon Allah?
Bayan wafatin Sayyida da shekaru.
Sun yi zamani ɗaya. Suka zo suka ce ta faɗa ba ta taɓa ganin ta ba take kishi da ita, ya aka yi ta ba ta wannan labarin? Wannan yana nuna ma wani ya ba Aisha labarin cewa Nana Khadija ta faɗa, wane ne ba mu san shi ba. Nana Khadija ta tambayi manzon Allah akan Waraqat ibn Nawfal. Sai manzon Allah yake cewa qad ra'aytuhu, lalle na gan shi, na ga yana da fararen kaya.
Na'am.
Saboda haka ina tsammanin da ɗan wuta ne ai ba zai yiwu a sami shi fararen kaya ba bayan ya bar duniya. Wannan annabin nasu ya san Waraka a ina yake? Bai sani ba.
Bai sani.
Wani malami da ya bari kwakwalwar shi ta aiki ya ce wannan hadisin dalili ne akan cewa Waraka bai yi imani da manzon Allah ba. Wa illa in yayi imani, me yasa manzon Allah yake da buƙatar yayi mafarkin shi ya kasa gano a ina yake?
Bai bukatuwa.
Ya ce wallahi waɗannan hadisan hujja ce akan cewa Waraka nan duk yanda kuke so Ibn Kasir ku musulantar mana da shi, ku sahabantar da shi, yana nuna cewa bai karɓi musulunci ba.
Bai karɓar musuluncin. Bai.
Waɗannan hadisan da kuke kafa hujja da su na imanin shi dalili ne akan cewa bai imanin ba. Wannan yasa kuka sawwara manzon Allah. Wannan kuma malamin sunna ne yayi wannan natija din. Ya ce wallahi dalili ne na bai imani ba. Wannan yasa kuka kasa gano manzon Allah. Yanzu manzon Allah me yake kiyasi yake yi? Tunda na gan shi da farin kaya kuma dan wata baya sa farin kaya, saboda haka Waraka yana aljanna. Yana da yaƙini. Ya ce fa'a sabuhu, na kyautata, na lissafa shi. Ya ci gaba ya ce alhafizu gangaren, wannan gangaren ban san wani irin gangaren ba ne ba.
Hadda ba ta tsaya ba.
Yau ba ta tsayu ba, yawa na yadda da wannan mahanganta ka gangaren ne da har da shi ba ta tsayu ba.
Hadda shi ba. Hadda shi ba.
Ba ya ce Jabir ibn Abdullah ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam su'ila an Waraqa ibn Nawfal فقال قد رأيته فرأيت عليه ثياب بياض أبصرته في بطنان الجنة وعليه السندس.
Sosai. Na'am.
وسئل عن زيد بن عمرو قال يبعث يوم القيامة أمة وحده. وسئل عن أبي طالب فقال أخرجته من جمرة من جهنم إلى ضحضاح منها، إلى ضحضاح منها.
Na'am. Na'am. Minhum.
وسئل عن خديجة لأنها ماتت قبل الفرائض وأحكام القرآن فقال أبصرتها على نهر في الجنة في بيت من قصب لا صخب فيه ولا نصب. إسناده حسن ولبعضه شواهد في الصحيح والله أعلم. Wannan masu kisa ɗin suna so su ce ma damar kai shakka akan Waraka, to kana da buƙatar kai shakka akan Nana Khadija ba. Kuma ta ina zaka gano maƙiyan Ahlul Baiti da Bani Hashim suka ƙirƙiri ruwayar suka kai Abu Talib ta jahannama?
Sanda suka kai Abu Talib wuta sosai.
Yace an tambayi manzon Allah akan Waraqat na Nawfal, ya labarin shi?
Na'am.
Yace lalle na gan shi da fararen kaya fa. A ina ka gan shi? A cikin aljanna. Wannan kaga yanzu a can shakka yake yi, amma yanzu yana da yaƙini. Kaga yanzu annabin nasu ya samu ci gaba, ya tashi daga tsammani yanzu zuwa ga menene yaƙini.
Ya yi taraki.
Muka tambaye shi akan Zaid ibn Amr, ya ce Zaid ibn Amr a gobe kiyama Allah zai tada shi, shi kaɗai ne a matsayin al'umma, tunda shi kaɗai ne yana akan addinin wane ne? Annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim sosai.
Aka tambaye shi to da labarin Abu Talib?
Ya ce wannan mun dan taimaka mishi, mun sassafta mishi daga azabar wuta, daga gurin da ya fi tsanani zuwa menene, gurin da ya fi sassauci.
Na'am.
Mai tambaya ya ce ma hadda na Khadija fa muna shakka a ina take fa, ba mu san ina take ba. Ka ji wani tsafin renin wayo. Ka ji wata tsafin renin wayo.
Wadda ma
Wannan suna so su ce ma damar za ka yi shakka akan Waraka, kana da buƙatar ka yi shakka akan Nana Khadija. Wannan wani irin kiyasi ne ma alfarik. Wai aka tambaye shi me labarin Nana Khadija, me yasa kuke tambaya akan Nana Khadija?
kusan
Ta mutu, ba a saukar da sallah ba, ba a saukar da hukuncin hukuncin Alqur'ani ba.
ba azumi ba
Maulana kuma sun manta sun ruwaitar mana hadisi da ita da Imam Ali da manzon Allah suna sallah. He kuma suka je an saukar da Fatihatul Kitabi, aka saukar da Fatiha, ai me da ita?
su manta ba, kwakwalwarsu ba ta kiyayewa.
Yake cewa na ganta ala naharin fil janna fi baitin min qasabin la sakhaba fihi wala nasaba. Yace isnaduhu hasan.
Na'am.
Akwai shawahid din da suke ƙarfafa wani ba'alin shi a hadisi sahihi, wallahu a'lam. Dan Allah dan annabi, al'umma ka kalli yadda malaman nan suke wasa da al'umma annabi.
Wasa da hankulan al'umma malam.
Dan Allah dan annabi, Nana Khadija nan ba kun ce ita ce ta fara imani ba? Ta yi wani abu ne da ta saba ma Allah? Me yasa? Saboda ba a saukar da sallah ba a lokacin da ake da buƙata.
Amma dai abin da ake so gare ta na farko ta yi shi, ta karɓi musulunci
Daidai da wannan mantikin nasu yana nuna da annabawan da suka gabata addinin su akwai buƙata a san suna ina, saboda addinin da aka ba manzon Allah dai ba irin na waɗancan annabawan ba ne.
sosan sosan gaske.
Wannan wata irin ƙwaƙwalwa ce.
Ba ta aiki.
Ya ce wani gangaren da karatun shi shi ma bai daddaku ba. Ya ce shi ma daga Urwa dai, daga Aisha.
Na'am.
Ya ce qala, ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tusabbu Waraqa fa inni ra'aytu lahu jannatan aw jannatayn.
Na'am. Allahumma salli ala. Na'am. Na'am.
Wa kadha rawahu Ibn Asakir min hadisi Abi Sa'id an Abi Muawiya an Hisham an abihi an Aisha, wa hadha isnadun jayyid.
Na'am.
Yake cewa gangaran daga Waraka, Waraka ya ce Aisha ta ce la tusabbu, manzan Allah ya ce kada ku zagi Waraka. Wannan yake nuna akwai masu alamar tambaya akan Waraka, amma yanzu ana da buƙata a rufe musu baki.
Har ma ta kai sosai.
Kada ku zagi Waraka saboda na ga Waraka a cikin aljanna ko kuma a cikin aljanna guda biyu. Wa yake shakkan ne? Manzan Allah ne bai gano ina ya gan shi ba, aljanna ya gan shi ko aljanna ta ne ya gan shi, aljanna ɗaya ya gan shi ko aljanna biyu.
Na'am.
Allah da tabiran sai da ya ce wala Allah ya yi taraki ne, wani lokaci manzon Allah ya gan shi a aljanna ɗaya, wani lokaci yana samu yana ya kai biyu, wala Allah wani lokaci ya sake yi wa ƙasa, wani lokaci yana da thiyabun bayadan, wani lokaci yana da sundusun maulana ila akhiril qa'ima.
Ya gan shi biyu. To insha Allah malam da yake na'am.
Ibn Kasir yake cewa isnadin wannan hadisin menene? Jayyid ne.
Na'am. To insha Allah kenan zai zamanto masdarin shi.
In son samu ne a bari in haska a ina muka ɗauko, ko haska muna Albidaya wa Nihaya, juzi'i na 3, shafi na 14.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
To haka makalla insha Allah lokaci ya mana halin shi. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla yanzu kuma lokaci ne na masu kallon mu insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah zama mai zuwa ma ci gaba da magana akan Waraka insha Allah.
To insha Allah akar makalla bari mu gani in akwai saƙonni. Muna da sako daga baban Abdullahi kenan daga Lafiya. Ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa kuna ya ce kamar yana buƙatan a turo mai shirye-shiryen, muna buƙata a turo mana shirye-shiryen ku. To insha Allahu wanda suke kula da wannan ɓangaren za su iya su tura maka kaman link ɗin da za ka iya samun shirye-shiryen ɗin, ko kuma da ka ayyana me kake so to kuma da za su iya turawa.
Sosai shi abin da ya sake tura sako din bayan mun gama ka ba kafin mu gama ba, tun da ya sake turuwa za mu buɗe, amma bayan mun gama in ya turo masu kulawa din suka zo za su ba shi amsa din.
Yawwa. O za su ga saƙon an san. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu Talatan Mafara, barka da shigowa.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara na gaishe ka da babban bako na musamman Malam Yusuf Didi.
Muna godiya ƙwarai Alhaji, mun gode ƙwarai.
Alkhairi ya gaishe da ku malam, ya ƙoƙari.
Wallahi malam alhamdulillah ya na ku ƙoƙarin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, malam, bahasi ya kayatar, muna jin daɗi sosai malam.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Muna nan muna ta bibiya malam, muna ta daɗa kwantar da hankalinmu, muna tashan karatu daga gidan TV Alwilaya Hausa.
Allah ya amfanar da mu.
Malam, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka maka da alheri. Godiya da jinjina ga ma'aikatan wannan gidan TV mai albarka.
Bijahiz.
Muna godiya sosai.
Na'am. Na'am.
Gode ƙwarai.
Da fatan Allah ya saka maka da alheri malam, waɗanda muke gani gidan TV nan da waɗanda ba ma gani, zaƙin da muke so mu faɗa ba ma ya misaltuwa.
Muna godiya sosai. Na'am.
Ina gaishe ku sosai tare da 'yan uwana masu yawan kiran TV Alwilaya Hausa. Ina
Na'am.
Godiya ƙwarai.
godiya malam, a tashi lafiya, Allah ya saka da alheri.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai Alhaji Abu, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To akramakallah, da yake kaman wal'ala hanyar sakonnin tana da ɗan mushkila, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alwilaya TV.
Barka malam, muna jinka.
Alwilaya TV, danganan malam ne daga Taraba.
Malam
Ina
Yauwa, danganin malam.
dangane malam.
gaisuwa, ina jinjina, ina kuma ƙara'i, ina cewa happy maulud.
To muna godiya ƙwarai.
Muna godiya sosai, Allah ya maimaita mana.
Alhamdulillah. Malam Judi, gaskiya wannan suna naka na Judi, na ga dama an sa ne da biyan baiwa, da kuma ya bayyana ma duk duniya kai Judi ne.
Na'am.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara himma, muna godiya, muna godiya. Gaskiya yadda karatu yake kan babu hali ma wani ya ce zai tambaya, dan an warware komai, an gamsar da komai yadda ake so, alhamdulillah.
Allah ya amfanar. Allah ya
Allah ya ƙara basira, Allah ya
To muna godiya
alfarman Zahrar Batul.
tabbatar da mun gode.
ƙwarai malam. To mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai malam dangane Allah saka da alkhairi.
Danganin malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Gode ƙwarai, mun gode.
To malam, muna da sako daga wannan nomba 2268 sai ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, ina ma babban bako da mai gabatarwa fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira. Nasiru Suleiman kenan. Malam Nasiru Suleiman, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci, muna godiya. To insha Allah akramakallah, in akwai abin da za ku ƙara kafin mu samu kira, bismillah.
Shi akwai ibara ɗaya da ya kamata mu naƙalto ta Ibn Kasir, masu lokaci sun zo nan za a iya ba su lokacinsu.
Na'am, bismillah.
Ibn Kasir tunda ya yi waɗannan abubuwa, la mushkila, lokacinsu ne malam.
To ga kira ya shiga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya tare da mu, shi ya katse insha Allah.
Sosai. Yawa Ibn Kasir a duk wannan shimfiɗar da ya yi, ƙarshe zai tabbatar ma da cewa lalle fa Waraka mumini ne fa.
Na'am. Bayan duk waɗannan kwangaba kwambaya da ya ta yi,
Yake cewa wa taqaddama la mushkila malam, lokacin su ne.
ga wani kira ya shigo, afuwan malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
Malam, barka da warhakan.
Barka kade, barka kade. Da farko ina gaida kai mai gabatarwa da Malam Yusuf Judi, Malam Salu ke ga daga Ghana.
Malam Salihu muna godiya.
To masha Allah malam, barka da shigowa.
Ina gaida Malam, ina gaida Malam ƙwarai.
Muna godiya ƙwarai.
Wallahi da fatan mun samu karatu, mun samu ci gaba.
Na'am.
Wallahi mun samu ci gaba. Allah kara hasken makaranta.
To alfarma
Ina
Alfarman Zahrar
annabi da
son ɗauki wannan
Batul muna.
Ahlul Bait.
dama in yi ma Maulana Zakzaki addu'a, albarkacin shi ne muka samu wanga albarka. Allah ka kara mai lafiya da yawan rai.
Na'am, amin.
Allah ka kara mai lafiya da rawan rai.
Allahumma amin.
Amin, amin, na'am.
Da fatan Allah kai malam gida lafiya. Salamu alaikum.
Amin bijahi Zahrar Batul.
Muna godiya ƙwarai malam. Mun gode ƙwarai Malam Salihu daga Ghana, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Malam Salihu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Duk da yake Malam Salihu kwana biyu ya ɗan abin nan insha Allah.
Kwana biyu sosai sosai, wala Allah kuma zai ya nemi kiran bai shigo ba tunda wani lokaci ana samu.
Yanayin sabis ya ƙi ba da haɗin kai haka.
Muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi ya bar zumunci.
To insha Allah akramakallah. Kuna so ku nakalto mana maganan Ibn Kasir.
Yawa shi ƙarshe yanzu Ibn Kasir zai kai ga natijar cewa iya lokacin da Waraka ya tarar fa mumini ne fa.
Na'am.
Na'am.
Yake cewa wa taqaddama al-kalamu ala imani Waraqat ibn Nawfal bima wajada min al-wahyi.
Na'am.
Wa mata fil fatrati bainal qausaini, ni nace bainal qausaini, radiyallahu anhu.
Na'am.
Ka ya shi daban da yadda malamin sa
Na'am.
ya ce ya gabata cewa Waraka ya yi imani, tunda ya ce yana shaidawa, saboda haka ya yi imani, illa ya riski wani fatara ne na imani na farkon manzancin manzan Allah, kuma ya karɓa ka bayan nan sai ya bar duniya.
Sosai.
Ya ce mai radiyallahu anhu.
Na'am.
Wannan kaga iya daga gaya ma manzan Allah da wannan kwana nawa ya bar duniya, Allahu alam. Amma iya wannan ya cancanci a ce mai radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Amma Abu Talib fa,
Kalla.
Nana Amina fa, shugaba Abdullah fa.
Ko kaɗan. Ko kaɗan. To aka da makalla muna da saƙo daga wannan namba 9723 a ƙarshe, yake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah, daga Tijjani Sabi'u Katsina, ina gaishe da Judi Hujjatul Islam da mai gabatarwa, Allah ya saka muku da alkhairi. To Malam Tijjani Sabi'u, muna godiya sosai. Malam kuma ya ji saƙon gaisuwanka yana karɓawa. To akar makalla, kagan shi yanzu kawai fataran da ya riska ya cancanci ridwanullah, amma su kuma sauran fa, tun da aka a wannan ka'idan da ya assasa ya kamata har wayancan su shiga cikinta.
Kawai ya fi mana. Wallah malam, musamman ma shi cewa dole su ce mai haka, me yasa? Saboda da ba dan shi ba da annabin su ai bai gano annabi ba ne. Ceton su dole su ce mai radiyallahu anhu. Mu kuma muna da buƙatar radiyallahu anhu gare shi.
Ajaban.
La, manzan Allah ma manzan Allah ne a san bai je gurin Waraka ba, me zai yi gurin Waraka ne?
Sosai, kuma ya san shi manzan Allah ne.
Allah me zai yi gurin Waraka? Shi Allah ba zai iya gamsar da shi ba sai ta hanyar Waraka. Ya sa Jibrilin ya gamsar da shi mana.
Wanda kuma ya gabata sun ce akwai annabin da yake mala'ikin da yake tare da shi shekaru, yasluku bihi makarimal akhlaqi.
Wannan duk bayan an cire mai rabon shaidan malam. Da ba a cire mai rabon shaidan ba, ba mu san me zai faru ba.
Da ba a san me zai gaskiya gaskiya.
A ina ya faɗa Albidaya wan Nihaya, wannan dai littafin ku haska mana juzu'i na 3 a shafi na 25.
Na'am.
So wannan a dunkule za mu iya cewa ra'ayin Ibn Kasir, abubuwan da Ibn Kasir mu ce abubuwan da Ibn Kasir ya faɗa akan Waraqat ibn Nawfal.
Nofal sosai lalle akar maka lada a ce ma akwai dama masu lokacin kafin su kira, ya kamata mafi yawan muhimmancin nuktocin da shi Ibnu Kasir ya nuna na waraka ɗin a tattara ma masu kallon mu, saboda ya zamanto sun gane saɓanin da
Kaga kaga na farko yana nuna cewa tun kafin a yi aure tsakanin Nana Amina da shugaba Abdullah, Waraka ya san cewa za a aika manzon Allah.
wannan na farko kenan.
Wannan na farko. Kuma ya gano yar uwar shi, ba ma shi ba, ba wai shi da ya karanta ba, la yar uwar ma da ya ba labari har ta gano iyayen nashi.
Na'am. Ya uwar mata har ta yi fata sosai.
Na biyu aka zo aka ya ba da labarin cewa yana bautar gunki aka haifi manzon Allah.
Kaga ya saba ma wancan magana ta farko.
Kaga ya saba ma wancan.
Na'am.
Illa kawai a nan ya ji sautin cewa shi menene manzon Allah, an haifi manzon Allah.
Na'am sosai. An haifi annabin.
Aka zo gaba ta uku cewa ya bata.
Na'am.
Da ya bata wa ya gano shi?
Shi ne dai waraka da wani mutum.
Waraka ɗin da shi ya ce ya gano shi.
Na'am.
Daga nan aka zo magana aure din na tsallake, aka zo magana aiko shi.
Sosai.
Kafin a zo gurin shi aka je gurin wani rahibu. Bayan wannan rahibin aka je gurin wani. Daga nan aka zo gurin Waraka. Da aka gaya ma Waraka cewa Jibrilu ya zo, ya ce me ya haɗa Jibrilu da zuwa wannan ƙasar?
Ya dabin wannan ƙasan sosai.
Wannan yana nuna cewa a ƙwaƙwalwar shi akwai tsammanin Jibrilu zai zo
Duka bai san kalla, bai ma san da akwai wani mutum ba da Jibrilu zai zo wajen shi.
da wanda zai ƙarshe wa ya ƙirƙiri magana aljani da mala'ika? Waraka.
Waraka ne.
Wa yake cikin ruɗu yana da buƙata a cire shi? Waraka.
Warakan ne dai.
Ya ciru? La, bai ciru ba. Alhaku wala insafu, a ruɗin shi ya tafi. To tunda yanzu suna ƙoƙari su ce tunda Bukhari ya ce yayi kaza, akwai buƙatar fa a musuluntar da shi.
Ibn Kasir ya ci gaba da kawo ruwayoyi masu nuna ta hanyar mafarki manzon Allah ya gano ya yi imani. Wani yana nuna a lokacin da yana duniya ya yi imanin, manzon Allah bai san ya furta wata kalma ba, wa illa me yasa yake da buƙatar ya gan shi a mafarki?
A tsammani bai yi ba. Wanda har yake cewa ahasibuhu.
Ina tsammani. Sannan a wani mukami yake a cikin aljanna bai sani ba. Yau ya gan shi a wannan matsayin, gobe ya gan shi a wannan, in taraki yake Malam Mustafa.
Gaskiya.
In taraki yake. Dan Allah dan annabi. Kuma a ce wai wannan wanda sha'anin shi yake haka, wai shi ya gano ma manzan Allah ma manzan Allah ne, wai shi bai gane ba.
Kaga ya kamata mai hankali ya bari kwakwalwan shi ta yi aiki.
Dan Allah dan annabi.
Lalle shi wannan warakan da ake so a faɗi, kamar yadda kuka ce ɗayan biyu ne, ko dai babu shi ko kuma la an ƙara mai abubuwan da ba nashi ba ne.
Ba na shi ba.
Sosan gaske an ƙara mai waɗansu falaloli
Sosai mana. Me yasa? Saboda 'yan gidan waɗanda nasabar su take tikewa, waɗanda suka haɗa kaka ɗaya da waraka su samu falala a addinin musulunci, kuma su suka ruwaita.
sosai.
Kuma wata nukta muhimmiya, duk waɗanda suke jingina ma labaran asalin karamun shi, za ka ga mutane ne da lokacin da wannan hadisa ta auku mafi yawan su ba sa nan.
Kamar yadda Aisha ta ce Khadija ta bata labari. Kaga ina suka haɗu.
Kaga da ta ce na Khadija ta tambaya, kaga yaushe ina suka haɗu. An aiko shi lokacin ya je guri kaza, tana nan aka aiko manzon Allah, ko an haife ta tana duniya, kaga ba ta da wani alaka da manzon Allah.
Bale ma bai ko da an haife ta lokacin ba ta iya gane komai.
La, ba za ta gane ba. Muƙaddara ma ko da shi yasa wasu malaman da suka ce Khalifa Abubakar ya fara imani suka ga akwai buƙatar fa mu ƙulla mai abokantaka da manzon Allah.
Komai ba ta iya gane.
Wa illa ta yaya zai zama cewa kuma ya zama farko a imani?
Shi yasa tun
To me ya haɗa shi da manzon Allah? Suka ce la, tun farko abokin shi ne,
tare da ya girme shi da shekaru.
Wallahi shi ma kaga su cewa mafi yawa mashhuri abin da yake a kwakwalwata suna cewa ya girme shi, amma akwai masu cewa la, manzon Allah ya girme shi fa.
Sosai.
To kaga su kuma akan ra'ayinsu sun ƙara matsina billah, sun ƙara matsina billah.
To kai wannan kuma kaulin shazi ne. Shazi ne.
Akwai masu cewa manzon Allah ya bashi shekara 2 fa, ba fa shi ya girme manzon Allah ba.
Kagan hatta a haddade shekarun shi kaga wani aiki ya shigo.
Shi kan shi warakan amin ne ko Ibnu ammi, ai kaga akwai ruɗa ne a ciki.
To ka gani. Lalle ya karma kalla.
Wannan yasa Ibn Kasir ya fahimci akwai wata matsala, saboda sun ja rai waraka ɗin nan har Bilalu ya shigo addinin musulunci.
Sosan gaske.
Ibn Kasir da ya ruwaici ruwayar Bilalu ya shigo musulunci, waraka ya tarar da ana azabtar da shi.
Na'am.
Ibn Kasir ya ga akwai buƙatar ya ƙaryata wannan ruwayar. Da wani dalili? Da abin nan da a Hausa muke ce ma menene musadara.
Na'am.
Me musadaratul matlub?
Na'am.
Ana rigima akan abu ba a gama tabbatar da shi ba, sai a ɗauke shi a kafa hujja da shi. Yanzu kamar muna rigima, yawa muna rigima cewa Zaidu malam ne ko ba malam ba ne.
Ja'alun muqaddima natija. Na'am.
Shikenan sai wani ya zo ya ce Zaidu ya ce kaza.
Ha tabbatar da malantan shi.
Sai a ce to me yasa magana Zaidu ta zama hujja? Saboda Zaidu malam ne. Ya ce a karama kallahu ya haƙuri. Me asalin rigiman mu da gaske Zaidu malam ne?
Malami ne ko mu rigiman muka yi malami ne ko ba malami ba ne?
Rigiman mu shine kai kuma yanzu har ka gama tabbatar da zaman shi kuma wallahi mafi yawa masu ihu da kuwa wallahi musadara suke yi.
Da gaske haka suke, musadara suke. Eh.
Ana asalin rigima akan aya tana nuna kaza, sai su ce Allah ya ce kaza. In maulana rigima shine wannan ayar tana tabbatar da abin da ke ɗauke da shi shine da gaske.
Tabbatar ayan abin da take saƙon da take ɗauke da shi kenan. Sosan gaske.
Sai Ibn Kasir yake cewa la, me dalilin mu na cewa bai zamani da Bilalu ba? Dalilin mu shine cewa tun wancan lokacin Waraka ya rasu ne tun fatara ɗin farko-farkon wahayi. Shi kuma mai cewa haɗu da Bilalu me yake cewa? La, ni fa ban yarda ba, ku kake cewa ya rasu, amma ni na yarda ya rasu. La, bai rasu ba.
Bai rasu ba.
Wa ku kuka kaddara shi ya rasu, ni da na yarda ya rasu da zan ba ku labarin ya zo ya tarar da Bilalu ana azabtar da shi.
Na'am.
Ta ina kuka ƙarfafa wancan kuka aje wannan?
Na'am. Ka gani abu ne da yake na hankali. Malam afwan, muna da saƙo daga Tahir Ahmad Ibrahim kenan Sakafa.
Lokacin su ne Malam Mustapha.
Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha a isar min da saƙon gaisuwa ga babban bako Hujjatul Islam wal Muslimin Yusuf Judi. Muna godiya sosai Muna godiya sosai. Sako daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. To insha Allah Malam Tahir, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. Da lalle hakika akar makalla mafi yawanci za ku ga musadara suke Abinda ba a ida tabbatar da samuwan shi ba sai ya zama to shi suke kafa hujja da shi.
Musadara ce wa illa. Saboda yanzu shi yana so ya ce ya rasu tun kafin wannan lokacin, kamar wani abu ne musallam, shi kuma mai wannan ruwaya din yana so ya ce la. Kuma kai ka san wani ajibi garibi, wa yake ba da wannan ruwaya? Wannan dai Urwa din da ya ba da wancan labarin shi ne dai yanzu yake sake ba da wannan labarin.
Kusan duk ruwayat ɗin da suke da alaƙa da waraka.
La dama ai na gidansu ne, dama na gidansu ne.
Na'am.
Saboda su ɗaga gidansu, su ɗaga wannan gidan nasu.
Na'am.
Saboda kuma an zo an yi rigima, kaga ga sun yi rigima da Banu Hashim, sun yi rigima da Banu Umayya, so dole ne kowa zai yi ƙoƙari ne wace falala zai samo ma gidan shi ya tabbatar da gidan shi yawwa shi ya fi dacewa.
Dan ya tabbatar cewa rigiman da ya yi da waɗancan akan daidai.
Saboda haka musulunci sun fi kowa dacewa su zama khalifofin manzan Allah akan kowa.
Sosai. Tunda su adda waraka.
Saboda su suke da waraka, malam ba karka da kar ka kara.
Sosai.
Kuma sai ya zama duk labarin warakan nan zaka ga family ɗaya ne, ko ta uba suka haɗe, ko ta menene, ko ta uwa suka haɗe, Malam Mustapha.
Sosai.
Idan ka ga silsilar duk gida ɗaya ne, Malam Mustapha.
Kuma lalle malam, alama fi bali shi warakan maluman ilimin rijali suna da maganganu akan shi fa.
La, waraka ba wani wanda zai bari kwakwalwar shi ta yaki.
Wannan Urwa, malam Urwa ɗin.
Eh mana, Urwa dama.
Urwa akwai magana akan shi.
La wala, Urwa mun faɗa.
Sosan gaske.
Urwa mun faɗa. Mu ba mu yadda mu gina addinin mu akan Urwa ba. Wannan automatikiyan ka san waɗannan ruwayoyin ba su da kima, ba su da daraja a gurin mu.
Tabbas haka ne.
In ma za mu kafa hujja da shi ne gurin da ya zama hujja alaihi ne, da kanshi ya ruwaice abin da yake a kan kanshi ne da aƙidar shi. Wannan kaga za mu ce a bisa ɗabi'a dama mutum ba zai yi ƙarya ba gurin sokar menene aƙidar shi.
Yawwa. Wajen sukan kanshi sosai.
Wannan shaida ce ta mai aƙida. Wannan kaga za a iya cewa a duniyar masu hankali alaihi ne.
Sosan gaske.
Amma duk wannan maslaha din yana ƙoƙari ne ya tuke, tunda su ma suna tukewa zuwa ga Asad din ne. So Urwa shi kuma waraka ina yake tukewa?
Sosai.
Shi ma Asad yake.
Yana tukewa ga Asad ne sosai.
Ka tattara duk masu ruwayen nan da zaka ga yan uwan juna ne, Malam Mustapha, ko dai ta uwa ko ta uba, yan gida ɗaya ne, Malam Mustapha.
'Yan gida 'yan gida guda ne.
Alhaqu wal insaf, wannan yan gidanci ne aka kawo muna addini. Kuma ni ba ina cewa masu kallo su je su yi haƙuri su duba su bi silsilar jigo ɗin ruwayoyin nan, za su ga yan gida ɗaya ne, suna da alaƙa ko ta uwa ko ta uba.
Wanda kuma da gaske malam ya kamata a ce musamman a wannan zamani da Allah ta'ala ya mana ni'ima na cewa in kana so ka fahimci wata mas'ala ta ilimi to da sauri da kowane irin yare in dai har kana da niyya ka hita daga cikin rudani.
Sosai mana, sosai mana, sosai mana, sosai mana. Kaga kuma sauƙin binciken ai ba irin na da ba ne. Kaga yana da sauƙi, kaga yana da sauƙi, kaga wannan guri kaga so sannan in kana neman ina matsalabi yake, kaga kana da buƙatar wani lokaci ka karanta littafi gabaki ɗaya.
A'a mala, ai ba a magana. A da ba a magana, kana buƙatan ka tashi daga wani gari ka je wani gari wajen neman ruwaya. Sosan gaske.
Yanzu kuma wa zai zauna yayi wannan? Sai bayan Allah masu so su yi istinbadi.
Wanda shi dama shi yana so
Shi ne zai zace da farko, daga farko har ƙarshe yana neman wani matsalabi. So amma in ba shi ba, muhallin shahid ɗinka za ka iya tafiya ya zuwa gare shi.
Sosan gaske.
Kaga ka gano cewa da gaske akwai shi, illa kawai muhallin shahid ɗin kana da buƙatar gaba da baya, kuma kana buƙatar a littafin duk gurin da ya magana akan shi ka nemo shi. Wa illa in ya zama wani guri ka nemo ba ka nemo wani guri ba, zai iya yiwa a wani guri ya tashi akan ra'ayi. Kamar yadda yanzu da muka tashi kulasa, kaga mun yi ƙoƙari ne da gurin da Ibn Kasir ya kawo waraka wanda yake da alaka da maudu'in mu, ya zama cewa mun kawo.
Sosan gaske. Ya kawo magana.
Kuma aje a bincika, mafi yawa guraren da na kawo su ne Ibn Kasir ya yi magana waraka a ciki.
Sosan gaske.
So minan mai kasance al'umma su yi haƙuri, musamman su kalli janibin uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Wannan abin da aka haifar na waraka, alhaqqu wal insafu, sauke karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Tabbas malam.
Sauke karamar shi ne.
Wallahi malam.
Kada an sauke karamar manzon Allah ne. Da kuma nuna Allah ya gajiya, ba zai iya fahimtar da annabin shi annabi ba ne sai ta hanyar shafin takarda.
To kagan shi mutumin da shi karan kanshi cikin rudani yake.
La wallahi, shi yake a rudu, alhaqu wal insafu, kuma manzon Allah ya ƙoƙari ya fitar da shi, ya fita.
Bai fita ba.
Ba bai fita ba, Malam Mustafa.
To haka makalla, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya ba da lada tare da ba da haƙuri ga masu turo saƙo na WhatsApp kenan. Abinda da yake kaman hanyar tura saƙon tana da matsala ne. Kuma insha Allah akar makalla nan muka kawo ƙarshen wannan Zama Allah Ta'ala ya amfanar da mu.
Insha Allah. To, alfarma annabi da
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.